Rasha ta kai jerin hare-hare ta sama a Ukraine. Shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz na ziyarar aiki ta farko a Isra'ila. Dakarun RSF sun kashe gwamman mutane, ciki har da ƙananan yara, a Sudan. Hukumomin Kiev sun ce hare-haren jirage marasa matuƙa da kuma makami mai linzami da Rasha ta kai Ukraine a cikin dare sun lalata gine-gine da cibiyoyin makamashi da hanyoyin jirgin ƙasa, lamarin da ya haifar da ɗaukewar wuta da ruwa a gidajen jama'a da dama. Dakarun Kiev sun ce Rasha ta harba jirage marasa matuƙa 653 da makamai masu linzami 500 da ko kuma da makamai masu linzami 51 a yankunan Chernihiv da Zaporizhia da kuma Lviv. Akalla mutane 9,500 ne ke zaune cikin duhu, yayin da wasu 34,000 ba su da ruwa sakamakon barnar da hare-haren suka yi a Odessa. A saƙon da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, shugaban ƙasar Volodymyr Zelensky ya ce babban abin da Rasha ta sa a gaba shine azabtar da miliyoyin rayukan 'yan Ukraine. Jerin hare-haren na zuwa ne a daidai lokacin da wakilan Ukraine ke shirin ganawa da tawagar Amurka a Florida a tattaunawa ta kwanaki 3 kan shirin da Amurka ta gabatar na kawo ƙarshen yaƙin da aka kwashe shekaru 4 ana gwabzawa. Shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz na kan hanyarsa ta kai ziyarar aiki zuwa Isra'ila a karon farko tun bayan karɓar mulki, a wani mataki na ƙara ƙarfafa alaƙa tsakanin Jamus da Isra'ila da ta sami ko kuma da ta yi tsami a lokacin yaƙin Gaza. Gabanin ya isa Isra'ila, Merz ya zai tsaya a Jordan domin ganawa da Sarki Abdullahi na biyu, inda ake sa ran ya kuma gana da Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu a birnin Kudus a gobe Lahadi. Dangantaka dai ta yi tsami a tsakanin Jamus da Isra'ila a lokacin yaƙin Gaza, bayan da Merz ya kakkausar suka kan matakin soji da Isra'ila ke ɗauka a Gaza, wanda ya sanadin mutuwar Falasɗinawa da dama. Kana a watan Agusta, Jamus ɗin ta rage yawan makaman da take sayarwa Isra'ila da take amfani da su a Gaza. Sai dai tun bayan da aka cimma yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da ta kawo ƙarshen yaƙin, Jamus ɗin ta janye wannan takunkumi. Gabanin barinsa Jamus, Merz ya kuma gana da shugaban Falasɗinawa Mahmud Abbas, inda ya jaddada masa goyon baya ga samar da wasu ko kuma ya jaddada goyon bayan Jamus na samar da ƙasashe biyu masu cin gashin kansu. Akalla mutane huɗu ne da kuma wani jami'in sojin Afghanistan ɗaya suka rasa rayukansu a wata musayar wuta akan iyakar Pakistan da Afghanistan. Rikicin na wannan Asabar ɗin na zuwa ne duk da yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da aka cimma sakamakon mummunan faɗan da aka gwabza tsakanin ƙasashen biyu a watan Oktoban wannan shekarar. Kakakin gwamnatin Afghanistan Hamidullah Fitrat ya ce wasu fararen hula biyar sun jikkata a faɗan. Bangarorin biyu na zargin juna da ƙaddamar da hare-hare a kan mashigar da ke tsakanin Chaman da Spin Boldak a kudancin Afghanistan. A saƙon da ya wallafa a shafinsa na X, kakakin gwamnatin Taliban na Afghanistan Zabihullah Mujahid ya nuna takaicinsa kan yadda Pakistan ta kai hari yankin Kandahar, inda hakan ya tilasta wa dakarun su mayar da martani. Sai dai ita ma Pakistan ɗin ta yi ƙirarin cewa makwabciyar ta ce ta fara kai harin. Dangantaka ta ƙara yin tsami tsakanin Afghanistan da Pakistan tun bayan da wato 'yan Taliban suka karɓe iko da mulkin Kabul a shekarar 2021. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Wani jirgi mara matuki da sojojin sa kai na RSF a Sudan suka wato kai hari da shi kan wata makarantar yara ƙanana ya yi sanadin mutuwar mutane 50, ciki har da yara 33, a kudu maso tsakiyar ƙasar. Ana ganin cewa ta yiwu alƙalman waɗanda suka mutu ya fi haka a jihar Kordofan. Sai dai kuma rashin hanyoyin sadarwa a yankin ya haifar da tsaiko. A cewar wakilin asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya a Sudan, kashe yara ƙanana a makaranta babban laifi ne da kuma take haƙƙin yara. Ya ƙara da cewa bai kamata a ce yara su ne suke shan ukuba sakamakon rikici ba. UNICEF ta buƙaci dukkanin ɓangarorin da su mayar da wuƙaƙensu cikin kube nan take. Ɗaruruwan fararen hula ne aka kashe a Kordofan a makonnin baya-bayan nan, yayin da faɗa ya koma yankin daga Darfur bayan da mayaƙan RSF suka karɓe iko da birnin Alfashar.
Rahotanni daga ƙasar Afirka ta Kudu sun tabbatar da harbe mutane 11 har lahira, ciki har da wani yaro ɗan shekara 3, a wata mashaya da aka buɗe ba bisa ƙa'ida ba a birnin Pretoria. A yanzu dai 'yan sanda na cewa an baza komar kama wasu mutum uku da ake zargin sun kai harin. Kazalika wasu mutane 14 sun jikkata a harin. Ko da yake jami'an 'yan sanda ba su bayyana ko a ciki ko kuma wajen mashayar ne lamarin ya faru ba. Ƙasar Afirka ta Kudu ce take wato Ƙasar Afirka ta Kudu ce ke da mafi yawan mutanen da ake kashewa a duniya, inda ake kashe akalla mutane 60 a kowace rana. To labaran kenan zagaye na farko, yanzu kuma sai shirye-shiryenmu, da fatan za a yi sauraro lafiya.
DW ciniki da masana'antu.
Al'ummar kabilar Ibo sun shahara da harkokin kasuwanci a ƙasa Najeriya da ma sassan nahiyar Afirka. Shi yasa wasu ke musu gani a kasarinsu babu ci ma zaune. Wata sana'ar da al'ummar kabilar Ibon suka yi fice a kai shine sayar da karafan motoci da ya kai ga suke samar da kuɗaɗen shiga masu ɗimbin yawa ga Najeriya. Idan aka biyo mu a cikin shirin ciniki da masana'antu na wannan karon, za a ji tasirin irin waɗannan sana'o'i na kabilar Ibo da ma yadda suka yi fice a cikin sana'ar saɓanin sauran kabilun Najeriya. Mubarak Aliyu Sabo Yaro daga birnin Yola, jihar Adamawa, ke riƙe da akalan shirin.
Sana'a ciniki ne nake so na waƙe don suke da riba cikin zamanina. Ya Allah ta'ala ka ƙaran basira na waƙe batun nan abin so ga kowa. Deutsche Welle ta shace mai tarin basira ta shirya ta tsara don wayar da kowa. Mu farka mu miƙe mu koma sana'a don ita ke da riba cikin zamanina. Ina so al'umma mu koma sana'a don bunƙasa arziki a dukkan ƙasa.
To madalla, kamar yadda na sanar da ku a tun farkon yayi kallabin shirin, za mu dubi tasirantuwan al'ummar kabilar Ibo ne kan sana'o'i da ya shafi karafan motoci, musamman idan za a kwatanta da sauran kabilu na Najeriya. Ko da a jihar Adamawa ma da ke a tarayyar Najeriya, al'ummar kabilar Ibon su ne suke jagorantar ɓangaren sayar da karafan motocin, inda suka yi ikirarin cewa suna samar da ayyukan yi da ma samarwa jihar Adamawan kuɗin shiga.
Sunana Afam S. Peter, ni ne General Chairman na masu sai da kayan mota. Muna juma na kai shekara ce. To muna bi dokansu, muna biya tax namu kamar da ya kamata. Government suna zuwa kome ne ya kamata. Mu da mu biya tax namu, muna biya business premise namu kamata. Sanitation duka muna biya, local government muna biya. Komi daidai da ya kamata, cin gaba Adamawa shine muke so. Don a nan kam muna zama lafiya, akwai security Adamawa, shi yasa muna zaune. Mu kuma muna so tun da nan ya zama waje mu, don mu daga nan zuwa east ba ma wucewa irin one week sai kuma mu dawo. Nan kuma shine a nan gidanmu.
Kamar akwai irin 'yan Adamawa haka wadda kuka employing wani lokaci akan ko ɗauka muku wasu kaya da sauransu haka wanda suke kwanda?
A haka nan magana ka nan yanzu haka muna da irin sales girls, muna da irin sales men, kuma dukan za Adamawa ne. Kuma wanda ana biyan su a wata, wani su kuma irin shekara shekara haka. Za a ce ka shekara nawa za a zo na za a salame su, za a kafa musu nasu. So akwai su da yawa. Ba ma rushing customer, in kai ma customer abu da ba daɗi zai yi reporting naka. So ba ma so haya haya, kuma ba mu so customer zo ana yi mishi abu da ba kyau don gobe.
To sai dai wani tambaya da ya daɗe a tsakanin al'umma ke buƙatar amsa shine yadda al'ummar ƙabilan Ibon suka yi fice kan harkokin sayar da ƙarafan motocin a yawancin jihohin Najeriya har ma da wasu ƙasashe na nahiyar Afirka. Ta don hakan ne na tambayi Dr. Mahmud Muhammad, na Jami'ar Modibbo Adama da ke birnin Yola, wadda masani ne kan harkokin kasuwanci, ga kuma amsar da ya bani.
In ka dubi maganar ma gaba ɗaya ta hanyar ilimi misali da addini, wato hakan tama da ƙarafa wani harka ne wanda ke da nasaba da arziki musamman. Domin babu talauci al'amarin ko kaɗan, domin shi ne ma ginshiƙin tattalin arziki na kowane ƙarni na irin angizo da duniya ta yi a fannin arziki har zuwa wannan lokaci da misali information technology da kuma ICT ya zo ya karɓe su. Ba wai da tsakiyar rana kawai suka shiga wannan harkan ba, bisa tarihi ma su suka fi kowace al'umma a Najeriya ɗaukan wancan fanni ɗin na kasuwa, domin ƙasarsu misali kamar Onitsha da ta zama kamar ita ta yi wa kowace harkan kasuwa a yankin kudu maso gabas zarra, ta sami kanta a wani location wanda ya sa safarar irin wa'annan kayayyaki ya zama kamar su ne wato ginshiƙin wajen. Sannan 'yan kabilan Ibo ba ma maganan siye da siyarwa ba ne, dama sun tashi ma da ƙoƙarin yin ayyuka na hannu wanda ya haɗa da kanikanci. To sana'ar kanikancin ita take da nasaba da sai da kayayyaki na geran motoci ɗin, wato spare parts, wanda ya sa tun da sun san wancan, shi ya sa kuma wajen sai da shi ma suka san sirrin da ke tattare da shi. Sannan su ba mutane ne da kifaffu masu zama a waje ɗaya a gidansu kawai su zauna ba. Shi ɗan kabilan Ibo ya iya sajewa da jama'a, don haka suka bazu a duk inda ake da irin wannan harkar. Misali, in kana maganar sai da spare part ne a Najeriya, to dole ka yi maganar Lagos. Kasuwa mafi girma da ke da irin wannan kayayyaki da ake sai da irin wa'annan haja na kayan mota a Najeriya shine kasuwar Ugwaba da ke Lagos. Kuma ba ma a Najeriya kawai take da girma ba, kusan Afirka ta da yamma ita ce kasuwar da tafi girma, kuma waɗanda suka fi tasiri a wannan kasuwan su ne 'yan kabilar Ibo.
Masanin ya ƙara da cewa dagiya da juriya da al'ummar kabilan Ibo ke da shi a harkokin kasuwanci ya sa suka yi wa yawanci daga cikin kabilun Najeriya fintinkau, musamman idan za a kwatanta da harkar kasuwancin ƙarafa a ƙasar.
Ko da akwai inda ake sai da siyafa da arewacin Najeriya, misali Jos, dan Ibo koma yake yi Onitsha ko Aba ko Lagos, a inda kasuwar masu suke da shi ya saya. Don haka arzikin gida yake komawa. Wannan shine abun da zaka rasa a sauran al'umma da suke Najeriya. Kuma wannan idan ka kwatanta da yadda wasu suke yin irin harkar da nasu, sai ka tawar ba za ka iya kama su ba yanzu. In ka lura, lokacin da aka yi yaƙin basasa, an musu wani irin zare, ba sa iya sayan kaya daga waje. Irin wancan hikima nasu na sana'a da sanin yadda inda ake samu wa'annan kayan yasa suka iya kirkiran nasu makamai da motocin yin amfani wajen yin wancan yaƙi da aka yi a lokacin na yaƙin basasa. Don haka harkar nan nasu na kasuwanci da musamman spare part ya baiwa Najeriya kima sosai, ba wai kawai wajen samarwa matasa hanyar samun abun rufin asirin kansu ba, ya ba wa ƙasar ma daman yin dogaro da kan.
Masu sauraro, du da du a nan zan jalin zamin shirin. Godiya ta musamman ga abokan aiki da ke sashen Hausa na DW da ke a birnin Bonn na tarayyar Jamus. Sai ni Mubarak Aliyu Sabo Yaro da ke a nan birnin Yola a tarayyar Najeriya na shirya shirin. Nake cewa mu gamu a wani shirin idan Allah ya kai mu.
Dattawa matasa mu koma sana'a mai bai talauci a duk zamanina. Da mai shi da marashi a koma sana'a don bunƙasa arziki a dukkan ƙasata.
Gyara domin kama aiki don samar da aikin ga duk 'yan ƙasata. Mu sarrafa mu saƙa ai domin mu samar da ayyuka ga dukkan mutanen ƙasata.
DW hada-hadar kasuwannin duniya.
A shirin hada-hada na wannan makon za mu duba yadda kasuwancin kaji ke neman durƙushewa a Adamawa saboda tsadar da kajin suka yi. Fati Muhammad ce za ta gabatar da hada-hadar, wacce kuma za ta mayar da hankali ne wajen duba dalilin tashin farashin kaji da suka yi. Nan yadda ake hada-hadar kasuwanci kenan a 'yan kaji da ke kasuwar Jimeta a jihar Adamawa. Hada-hadar kasuwancin kajin na daga cikin kasuwanci da ta samu karbuwa a jihar. Sai dai a yanzu kasuwancin na neman durƙushewa saboda tashin farashin da kajin suka yi, inda kazar da ake sayarwa 3,500 yanzu ya kai 8,000. Ko me ya haifar da tsadan kajin? Ya'u Suleiman shine mataimakin shugaban 'yan kajin kasuwar Jimeta, ya shaida mini dalilin.
Abubuwan ne yanzu rayuwa yadda ya kasance bisa ga abinci da magunguna. Shi yasa masu kiwon in suka sai kaza suka sa, in ka je siya za ka zo ka ɗan nema, za su yi ma maganan kuɗin abinci ya tashi, kuɗin magani da sauransu, expenses nasu, sai su ma lissafi bisa ga yadda kuɗin da suka kashe, shine yake ɗan jawo ɗan tsadan kazan. Amma alhamdulillah abun kwanan nan ya ɗan sauka. Da muna sai da kazan naira 12,000, amma yanzu ya dawo 8,000 zuwa ƙasa.
Wannan tashin gauron zabi da kaji suka yi ya rage yawan masu sayan kajin, duk da cewa ba wani riban kirki suke samu ba. Malam Abdullahi Muhammad ya bayyana mini yadda suka ji da tsadar da kajin suka yi.
To, yanayin kasuwanci babu yadda baya kasancewa, ko ba haka ba? Da dai muna fita mu yi tafiya mai nisa mu je mu kawo kayan nan. To, sai aka wayi gari yanzu kuma irin kajin gidan gonan nan sun fara yalwantuwa a nan. Muka kawo namu na gargajiya ba ma samun ciniki. Muka haƙura da duk abin da muka samu na agric ɗin nan, su ne za mu zo mu kasa a gabanmu mu nemi ɗan taro da kwabo. Shi ɗin ma kuma ba wai yadda muke sayowa da haka za mu saye su ba, saboda kuɗin su daban-daban ne. Idan za ka sai kazan gida guda biyu, in ka sai wannan ƙwaya ɗaya ya wadace ka.
To, ya yanayin kasuwancin yake tafiya? Shin kuna samun kasuwa yadda ya kamata ko kuma akasin haka?
Eh, wani time ɗin muna samun kasuwa, wani time ɗin kuma kin san yanayin da rayuwa yake. Idan wata ya kai irin 25 ɗin nan, kwastomomi suna zuwa, kasuwa tana canjawa. Idan aka ce miki har ya kai 25 har ya kai 30 aka yi salary, to lokacin da za mu sake shiga wani sabon watan, za mu ɗebi kwana 10 a cikin wannan sabon wata, kasuwa tana mana kiliya. To, daga bayan wannan wurin kuma muka ga kasuwa ta ɗaga mu, sai mu ɗaga hannunmu. In ka je maimakon da za ka ɗebo 30 sai ka ɗebo 20.
Kaman kaji na nawa kake saya kuma nawa kake sai da su?
To, kaji kamar dai irin na agric ɗin nan, kowanne guda ɗaya za ka iya sayan sa 8,000, 5,000, 6,000, duka babu yanda babu. Idan muka zo nan wurin kuma, in Allah Ubangiji ya kawo mana na 8,000 ɗin nan, za mu iya sayarwa 8,500, 9,000, ko ba haka ba? In kuma muka samu ɗan matsayin ciniki, mukan iya kuma baya ma mu sayar da su ƙasa da hakan ma, saboda ita kaza ne wadda ba ta sha'awan wahala.
Shi kuma Ishaya Jabbore da ya zo sayan kajin a kasuwar Jimetan ya ce kajin sun ɗan yi sauƙi in aka kwatanta da lokacin bukukuwan sallah ko Kirsimeti.
Na zo sayan kaji ne. Magana farashin kaza, na ga yanzu kajin ma na sauƙi. Duk inda ka zo da yanayin farashinka yana nan kashi-kashi, yanayin karfinka akwai 6,000, 7,000, 8,000, 9,000 zuwa 10,000. Yanayin da karfinka yake da shi haka za ka samu abun da ka zo neman biyan bukatanka.
Kai wanne ka saya?
Ni na saya broilers ne, ga sunan dai kamar na 9,000 9,000, sun kai kusan guda 40 wanda za a yi aiki da shi na program na 'yan makaranta.
Kowane hali masu sayar da abinci suke ciki da tsadar da kajin suka yi? Maryam Muhammad mai sai da abinci ne da ke anguwan Sangere Welcome to tana cewa.
To yanzu kama a ce kazan da nake sayar da shi ₦1,000, to yanzu shine ₦2,500, 2,000. To idan kwastoma ya zo ga farashin yanda ya ƙaru, zai nuna fa idan ba farashin daɗin nan ba.